Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Xavi, ya ce za su yanke shawara kan makomar ɗan wasa Victor Roque a ƙarshen kakar wasa ta bana. Roque mai shekara 19 ya koma Barcelona ne akan Euro miliyan 31 na farko daga Athletico Paranaense a watan Janairu. Kuma ya zira ƙwallaye biyu a wasanni 13 da ya buga. A yayin da rahotannin ke cewa matashin ɗan wasan na Brazil za a ba da shi aro a kakar wasa mai zuwa domin neman lokacin buga wasa, Xavi ya shaida wa manema labarai cewa za a ɗauki wannan hukunci ne a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wakilin Roque, Andrea Corri, kwanan nan ya soki koci Xavi saboda baya ba shi damar buga wasa sosai. Daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Deco, ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake cewa ɗan wasa Victor Roque zai tashi daga ƙungiyar a kakan nan a matsayin aro. Tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da Napoli game da cinikin ɗan wasan gaba Victor Osimhen na gudana a 'yan kwanakin nan. An yi imanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na ganin ɗan wasan mai shekaru 25 a matsayin wanda ya dace taimaka wajen maye gurbin ɗan wasa Kylian Mbappe a kaka. Kuma an ce darajar euro miliyan 130 da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Aurelio De Laurentiis ya sa ba zai zama matsala ga ƙungiyar ta PSG ba. Ɗan wasa Victor Osimhen ya ba da gudunmuwar ƙwallaye 18 a wasanni 24 da ya buga a gasar ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na neman sayan ɗan wasan baya Alexander Arnold kan cinikin kyauta daga Liverpool a kaka mai zuwa, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Kocin Feyenoord Arne Slot na shirin maye gurbin Jurgen Klopp a matsayin koci a wannan kaka, tare da rahotannin da ke cewa wasu manyan 'yan wasa za su iya bin sa ƙungiyar ta Liverpool. Shi kuwa kwantiragin Alexander Arnold zai ƙare ne a shekarar 2025 tare da wasu daga cikin manyan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool irin su Virgil van Dijk da Mohamed Salah. Don haka ɗan wasan zai iya tafiya kyauta, kuma Fabrizio Romano ya ce Real Madrid da gaske take tana son ɗan wasan kuma tana neman kawo shi idan bai sanya hannu kan sabon kwantiragi da Liverpool ba. Taurarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Bruno Fernandes da Casemiro suna cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyoyin Saudiya ke zawarci. Tuni dai aka tattauna da wakilin ɗan wasan Brazil Casemiro, inda ƙungiyar ta Manchester United ke son sai da ɗan wasan mai shekaru 32 a wannan kaka. Ƙungiyar da Cristiano Ronaldo ke taka leda, Al Nassr, na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke gaba wajen jerin gwano domin siyan ɗan wasa Casemiro. Akwai kuma kaftin ɗin na Manchester United Bruno Fernandes, wanda ƙungiyoyin Saudiya ke nuna sha'awa zawarcin ɗan wasan. Sai dai duk da cewa ƙungiyoyin na Saudiya suna da ƙwarin gwiwar ɗaukar Casemiro, amma kuma ɗaukar Bruno Fernandes, wanda ya buga gasar Premier karo 33 a ranar Lahadi, zai iya zama mai wahala ga ƙungiyoyin na Saudiya, duba da yadda kocin ƙungiyar Erik ten Hag ya ba shi muhimmanci akan ɗan wasan.